Mamaki idan Rabi'u Kwankwaso yana cewa shi ne mai jama'a a jihar Kano kuma shi ne ya ci zaɓe, in ji shugaban jam'iyyar jihar Kano Abdullahi Abbas, inda ya bayyana gwamnatin NNPP a matsayin wanda ba su taɓuka komai ba a jihar Kano, inda ya ce sun shirya komai, jira suke yi kawai lokacin zaɓe ya zo domin su ci zaɓe a jihar Kano.
Ina mamaki idan wani Rabi'u Kwankwaso yana cewa wai shi yake da mutane, shi ci zaɓe. Zan iya rantsuwa ba don rigimar mu ba, wasu daga cikin mu sun ɓangare sun fita. Ƙarya yake, bai su ci zaɓe a Kano ba. Bai isa ya ci zaɓe a Kano ba. Kuma wannan karan zai gani. Zai gane shayi ruwa ne. Wa'anda suka taimake shi ci zaɓen ma yanzu sun gane cewa sun yi abin da bai dace ba. Don haka ina tabbatar muku maganar Kwankwasiya ko gwamnatin Kwankwasiya an gama da ita. A cikin gwamnan shi kansa da yake bai san ma me ake ba a ƙasar. Wanda yake gwamnan daban, wanda ake jiniyar daban. Kai ba ka ce gwamna wannan gan shi wanda kunnuwa ba abin da za ka wannan mutanen Kano ba su da irin wannan abubuwa da ake ba. Don haka kamar da ce mun gode, ba na so mai nisa ne nisa, wataƙila sai mai wani wajen ba maganar Ganduje ba. Don haka mun gode ƙwarai da gaske. Kuma 'yan majalisa, duk da Sarina ya tona muku asiri, kuma Baffa ma ya zo kuma tona asiri, to bai kamata ni in tona asiri ba. Amma duk da gwalgwalon da aka yi a majalisa da lokacin Kabiru da Fasa da Ata Cidari da ni da Murtala muna ciki, mun sani duk da mu aka jagwalgwalon da aka yi. Saboda haka mun san komai a majalisa, mun san duk yadda majalisa take tafiya. Amma abin a gode wa Allah ne in ka kalli.
Daga ƙarshe Prince Abdullahi Abbas ya bayyana 'yan majalisun NNPP a matsayin waɗanda ba sa taɓuka komai, inda ya kwatanta su da wasu daga cikin 'yan majalisu da suka taɓa yi a jam'iyyar APC, inda ya ce har faɗa da gwamna sun yi.
Ɗan majalisa mai ɗan dama dama a cikin wancan 'yan majalisa na Kano na yanzu, to dama tare muka to da shi, namu ne, ya zauna da mu. Amma duk sun zama shashashe, daga mutum kansa yana bilu ne san ma abin da ake ba a majalisa. An matse su, ba abin da suke samu, ba abin da suka sani. Amma su 'yan majalisar kun samu shugabanni, wa'annan speakers da na faɗe su, in kun ga yadda ake suke rigima da mai girma gwamna, akwai wanda zai da shiga tsakaninsu da gwamna. Gwamna yana miƙewa, shi ba yana miƙewa. A cikin 'yan majalisa, a cikin speakokin nan ya sani a wani faɗi sunansa jarumi yana miƙewa, yana miƙewa, ba za a yi rashin sai an yi me za ka yi, yana cewa me za ka yi. To wannan shine shugabanci. Amma ba sani ba wajen ƙarfe 2, 3 dare kuma akan majalisa ba don buƙatarsa ba. Wannan su ne shugabanni. Amma yanzu wannan shugabannin speaker ya san abin da ake yi, kawai dan gata, kawai zo ka hau, kawai ka baya gane abin da ake ciki. Saboda haka duk wanda ka gani a cikin 'yan majalisar za ka san mutanen kirki ne kuma su riƙe amana. Don haka mun gode muku ƙwarai da gaske. Kuma an yi dokoki masu kyau ma za su tafi jihar Kano. Don haka 'yan majalisa mun gode muku, kuma muna tabbatar muku jam'iyya za ta ɗansa wannan abin da kuka yi na haɗin kai. Ba abin da ya rage mana sai haɗin kai a jam'iyya. Mu yanzu kowa uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, ba ɗan mora, ba wannan gidan Abdullahi Abbas, ba ɗan gidan Ganduje. Ɗan jam'iyya, ka taimaki jam'iyya, kai aikin jam'iyya, jam'iyya taimake ka. Ba wannan gata ka gudu ka yi coge ka yi wayo sai an toro ka ɗauko jaka kuɗi aya kai mu ci banza kawai shi kenan ka wuce. Amma kai aikin jam'iyya ba ko kobo, ka zo takara shi kenan a baka takara, ka taimaka 'yan jam'iyya. Sai da wanda yake son takara, yake so ya ci zaɓe, ya taimaki 'yan jam'iyya. Wannan shi ne kawai magana.